Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda ake yawan samun matsalar fyaɗe a ƙasar nan a 'yan kwanakin nan, a yanzu ma an kama wani matashi mai shekara 25 da ya yi wa tsohuwa mai shekara 85 fyaɗe. Wani matashi mai shekaru 25 mai suna Ezekiel Yunana ya faɗa komar rundunar 'yan sanda bayan an kama shi da laifin aikata fyaɗe ga wata tsohuwa mai shekaru 85 a ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar Neja. Tsohuwar ta sanar da rundunar 'yan sanda cewa saurayin ya tsallako mata gida tana bacci tare da yin lalata da ita ta ƙarfin tuwo. Ta bayyana cewa ya yi barazanar yin garkuwa da ita idan ba ta ba shi kuɗi ba, ita kuma ta ce ba ta da kuɗi. A cewar tsohuwar, saurayin ya ɗauki lokaci mai tsawo yana lalata da ita kafin daga baya ne wani jikanta mai suna Ishaku ya zo ya cece ta. Da yake amsa laifinsa, saurayin ya ce ya aikata fyaɗe ne ga tsohuwar ne saboda ba ta da kuɗin da ya nema a hannunta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya ce jami'ansu na ofishin Kagara sun samu nasarar kama saurayin bayan dattijuwar da jikanta sun yi ƙorafi. Ya ƙara da cewa saurayin ya amsa laifinsa da kansa, tare da bayyana cewa nan ba da daɗewa ba za a tura maganar a gaban kotu. A ranar Alhamis ne Majalisar Wakilai ta ƙi amincewa da dokar neman zartar da hukuncin daddaƙa ga wanda aka samu da laifin aikata fyaɗe. Mambobin majalisar sun nuna rashin amincewarsu da dokar yayin tattauna yawaitar aikata fyaɗe ga mata a zaman majalisa na ranar Alhamis da ta gabata. Inda wani mamba a majalisar wakilai daga jihar Legas ya nemi majalisar ta amince da hukuncin dandaƙe duk wanda aka samu da laifin aikata fyaɗe. Tun kafin a tambayi ra'ayin sauran mambobin majalisar, sai kakakin majalisar wakilai ya tambaye shi cewa me zai faru ga babbar macen da ta yi wa ƙaramin yaro fyaɗe. Tambayar da ta haifar da ɓarkewar surutu a zauren majalisar. Bayan ya tambayi ra'ayin 'yan majalisar a kan dokar, sai suka yi ihun ba su amince da ita ba. Duk da haka, majalisar ta saka dokar ta-ɓaci a kan yawaitar aikata fyaɗe ga 'ya'ya mata tare da neman zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga masu aikata laifin.